Haɗarin shaiɗan. Allah ya ce fa azallahuma shaytanu anha, me ya faru? Fa akhrajahuma. Annabi Adam shi ya fita da kansa, wa ya fidda shi? Shaiɗan. Kai kana tsammanin shaiɗan abun wasa ne? Duk wanda ya iya har ya fitar da annabin Allah daga cikin aljanna, ka san wannan abun tsoro ne. Idan aka samu ɗan 419 wanda ya samu oganka, wanda ya fi ka smartness, wanda ya fi ka rowa, wanda ya fi ka iya keke da keke kafin kuɗi ya fita, sai aka ce ya yi duping ɗinsa, yana da jarin biliyan 2, ya kwashi biliyan 1. Kasan dole ƙasar ta jijjiga. Sai aka gaya maka shi, sai wannan ɗan 419 ɗin sai kwankwasa ƙofar ka, sai aka ce wa, sai sakataren ka ya ce wane ne ya bugo ko wane ne yake kwankwasa ƙofa? Ai ina tsammani ba kawai zaka ce ba zai shigo, zaka fita ta window ne ka dirka. To sai gashi Allah ya ce mana gashi ɗan ya zo duniya. Ya ce la yaftinannakum shaitan. Allah ce gashi ɗan, ina sanar da ku kar ku bari ya muku irin yanda yi wa babanku. Kama akhraja abawaikum min aljanna, shi ya fitar da babanku da mamarku daga aljanna. Yanzu don Allah mu ba mu da hankali ne kuma mu bari shaidan ya zama abokinmu? Idan shaidan a irin wancan lokacin, kuma shi annabi ne, ya iya ya ruɗe shi har ya fidda shi a aljanna, kai kuma yanzu ɗan ƙarshen zamani, in an ce wani annabi ne, a cikin percentage ɗin annabtan kai kuma nawa kake da shi? To sai aka ce ya je ya fidda annabi a aljanna, kai kuma ya zo yana so ya hana ka zuwa aljanna, wanne ne ya fi sauƙi a ciki? Kai baka ma je ba, shi kuma yana ciki amma ya fito da shi. Kai kuma baka je ba, ma taba gani ba, labari kawai kake ji. Sai ce zan yi ƙoƙari ba za ka je ba. Ka yi wasa da wannan? Me yasa mutane suke wasa da shedan ne? Ai duk hanyar shedan wallahi ya kamata ka yi nesa da ita. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce duk hanyoyin shedan, in shedan yana bi ta nan, kar ka bi hanyar. Sannan abin da zaka tuna shine shedan ɗin nan, daɗin da yake cikin aljanna ya haramta wa annabi Adam, kuma shikenan wallahi ba zai sake jinta ba sai bayan ya mutu. To kar ka bari kai da baka riga ka ɗana ba ya haramta maka. In baka ɗana ba to zai hana ka ɗanawa kwata-kwata, ba za ka taɓa ɗanawa ba. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Duk abin da Allah ya ce zai faru, abin zai faru. Duk abin da Allah ya alkawarta, wannan alkawarin tabbatacce ne. Allah sai ya ce, fala ta gurrannakumul hayatud duniya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala ya gurrannakum billahi garur, kar ku bar mai ruɗin nan shedan ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Inna shaytana lakum aduwwun fattakiduhu aduwwa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana lakum aduwwun, Allah ya ce lallai shaidan maƙiyi ne gare ku, fattakhidhuhu aduwa. Allah ya ce to ku riƙe shi da gaba, maƙiyi ne gare ku, fattakhidhuhu aduwan. Allah ya ce shi ma ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Innama yad'u hisbahu, iyaka yana kiran tawagarsa ne, jama'arsa ne, liyakunu min ashabis sa'ir, saboda su kasance daga cikin 'yan wuta. Abubuwa guda biyu Allah ya gargaɗe mu. Fala ta gurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sai ce wala ya gurrannakum billahi algarur, kar ku bar shedan ya ruɗe ku. A waccar aya ta cikin suratul Luqman ne nake ji, ita ma Allah ya ce in ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakshaw yawman, sannan ku ji tsoron haɗuwa da wani ini, inin la yajzi walidun an waladihi, mahaifi baya iya amfanar da abin da ya haifa da komai. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi ko mahaifiya ba za su iya taɓuka ma abin da suka haifa da komai ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka abin da aka haifa shi ɗa ko ya ba da su iya amfanar da wadda ya haife su da komai ba. Inna wa'adallahi haqqun, Allah ya ce lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Kun ga daidai da abin da Allah ya faɗa a suratul Fatir. Sai sake cewa fala ta gurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala ya gurrannakum billahi algarur, Allah ce kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku, shine shedan, ya raba ku da Ubangijinku. Mun yi bayani game da abin da ya shafi rudi irin na rayuwar duniya.
Shi yasa shi shaiɗan dukkanin aiki wanda yake kyakkyawa ne, wanda zai kai ka aljanna, to wahala yake da shi a wurinka. Kuma in ka kalli abin shine mai sauƙin. Duk kuma abin da yake zai kai ka wutar jahannama, wallahi wahala take da shi. Amma kuma shi shaiɗan zai nuna maka yana da sauƙi. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala da yake bayani akan waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qayyadna lahum qurana, sai muka zo muka ɗaura musu wasu irin ƴan uwa shaiɗanu. Me suke yi? Fa zayyanu lahum ma baina aydihim, ƙawata musu abin da ke gaban su yake. Shi yasa wancan ɗan adam da zai aikata shari, zai aikata aiki na shari, amma fara'ahu hasana, zai rinka kallon wannan aikin sharin kamar abu ne mai kyau. Haka shi ma shaiɗan, duk abin da zaka aikata in dai saɓan Allah ne, shaiɗan zai ƙawata shi ka ci abin bai da wahala. Wallahi za ka yi mamaki a matsayinka na ɗan adam, mutum yanzu ya ɗauki sadaka ya kawo masallaci, yana kallon ya kashe kuɗi kuma ya asara. Amma ya ɗauki kuɗi, tsabar kuɗi, miliyoyin kuɗi, ya sewa karuwa mota da gida, wallahi baya kallon shi a matsayin wani abu. A shaitanu ya ido.
Shi yasa shaidan ya ribaci wasu suka wuce iyakar da aka ce, ga yanda aka ce sai suka canja. To kuma Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba. Kama kala ba'du salaf, kamar yadda wani cikin magabata yake cewa ma amara Allah subhanahu bi amrin, babu wani umarnin da Allah ya yi ga bayi illa walish shaytani fihi naz'atani, face shaidan sai ya shiga wannan aikin ta hanya biyu, imma ila tafritin wa taqsir, ko dai ya sa ka yi sakaci wajen aikin da aka sa ka, ka ƙi yin yadda ya kamata, wa imma ila mujawazatin wa gulu, ko ya sa ka wuce gona da iri akan aikin, ka wuce inda aka sa ka. Wala yubali bi ayyihi ma zafara, ko da wannan iri bata shi bai da damuwa, ko ka ƙi yin yadda ya kamata ko ka wuce gona da iri, ya san duk wanda kai shi ya ci riba, shi ya ci riba. Wa qad ittata aktharun nasi, da yawa cikin mutane shedan ya yanke su Illa aqallal qalili, sai kaɗan cikin mutane, fi hadaini alwadiyaini, a cikin wannan kwari guda biyu, a cikin wannan hanya guda biyu, wadi taksir, hanya ta takaitawa da rashin yin abin da ya kamata, wa wadi almujawaza wa ta'addi, da kuma hanyar wuce gona da iri da ta'addanci, ma'ana shine ta'addi. Wal qalilu minhum jiddan, kaɗan ne cikin mutane ƙwarai, athabitu ala sirat, wanda ya tsaya daidai akan miƙaƙƙiyar hanya, alladhi kana alaihi rasulullah, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake kanta, wa sabi da sahabbansa. Duk mutane mafi yawa, in ji malam, kaɗan ne cikin mutane ya tsaya a tafarki miƙaƙƙe, mu'tadil, daidai wa daida, ko dai a wannan ko a wannan, ko yayi taksiri, kaga mutum baya da wata damuwa da addini, kai ta mamaki, kai ba musulmi ba ne, baka ji abin da Allah ya ce ba, baka ji abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce baka a shedan ya riga ya abin nan, sai ga ba himma a addinin, kai ta mamaki, musulmi ne amma ya riƙe addini ta bakin Bahaushe, riƙonsa kai na kashi, ba ruwan shi. Ka ce kai ana ta harkar masallacin nan, ana ta karatun nan, kai kana nan kana yawon gidan bal, yawon ya aka yi, ce kai da Allah ƙyale ni, ko ku je ku yi ta yi, sai kai ta mamaki. To wai bai san bai yadda akwai lahira ba? Ya ce a na yadda da lahira. To da me ba za ka yi mata aiki ba? Ce kawai ƙyale ni. Shedan ya riga ya ribace shi a ɓangaren mai rauni, ba da himma a harka addini, baya kuma damuwa, baya jin wani abu. Shedan ya riga ya yaudare cewa ai ba damuwa, ai ba damuwa, ai ba komai. Allah ya tsare, bai ma fada cikin sabo ba. Bayan ya ƙi yin aikin alheri kuma shedan sai ya buɗe masa ƙofar sabo, kuma ya ce to ai ga yadda ake holewa ake morewa, kuma shikenan kaga ya halaka shi. Ko kuma ka tadda mutum addinin ne yake so har kuma ya wuce gona da iri, sai ka ga ya fada cikin mai shiga hakkin mutane. Kai mai da malam zai gaya mana me hakkin mutane, in ya kalle ka kawai shiga wara dan wuta, subhanallah, dan wuta, kai ka kai shi wuta, saboda wai shi yana ganin kai ai shi a wajensa ba ya gama maka hukunci, kai me kake ba kai da Allah, kai matattu kawai yan wuta. Saboda shi yasa ma a ƙarshe idan abin yayi zafi ma duk a wajen su ku kai ba musulmi ba ne, sai ce ai zama ciki ko ba wallahi halaka ce, sai ya tattare kayan sai ya tafi daji, sai ya je ya bukka, ce ya aka yi, ce ai duk halakakku ne wa ita. Wannan shine shedan ya gama da shi, yana ganin shi kadai ya tsira, ragowar mutane ta halakakku ne. In ya kalle ku sai ya tausayin ku, ya ce ka wayannan ai duk batattu ne. Kaga wannan mujawaza ke dan ya ja aka da shi, kuma yana ganin ai shi ne kadai ya tsira, ragowar mutane duk sun halaka. Wallahi malam kallon mutane yake kawai, mai kallo yake wai duk tausaya muku yake duk ku ai, saboda me abin da shi yasa Abdullahi dan Abbas da aka aika da shi, Sayyidina Ali ya aika da shi khawarijawa, wayanda suka ce sahabbai ma duk sun bar addini, suka koma suka tare a wani daji, suka yi gari. Aka ce in ka je kusa da garin sai ka ji wani ƙara, kai ka ce sauti ne na ƙudan zuma. Kun san ƙarar menene? Karatun Qur'ani. Ba su da aiki sai karatun Qur'ani, duk sun bushe sai karatun Qur'ani sai sallah. Wai duk mutane kuma duk inda suka ga musulmi sai su kashe, sai ai kafiri ne. Wai sai wanda ya je cikin su kadai shine musulmi. Irin dai abin da yake faruwa irin na wannan zamanin, a cikin su ma sai ga gobe an ce wannan ya ridda kuma wani abu. So a wajen su in kai ƙarya ma khalas sai a sare wayanka. Ƙarya irin normal ɗabi'ar ɗan adam da ya saba ya ce a ce ina wane, ya ce ya san ba, ya ce ai yana ciki ko baya ciki, alhali ya ce kai ka san abin da shikenan ka zama kafiri, a sare wuyansa. Su babu laifi a wajensa, ba afuwa. Duk wanda yi laifi, kowane irin laifi ne kawai kaba'ira, to kafiri ne, kuma kafiri hukuncinsa kisa. Irin da yadda ake yi ɗin nan, a zo cikin masallaci a tayi wai duk kowa musulmi kuna masallaci ɗakin Allah, amma shi a wajen shi haushin kuma yake ji, ya ƙyale mushriki mai bautar gumaka ko kuma ya ji haushin ku, shi a wajen shi ku ne, amma waɗancan sai kai ta mamaki. To wannan shine mujawaz, aikin shaidan ne. Shi ya wuce gona da iri ne irin waɗannan mutane, yana ganin kawai shi kadai shi ya tsallake. To kowane ya ci riba shi ba yi da matsala, tunda ai ya ci riba, mutumin da yake kashe musulmi ai shi shaidan ya ci riba a kan shi. Saboda haka sai a kula. Malam ya ce kaɗan ne cikin mutane suke tsayawa a saiti, babu sakaci, babu Wuce gona da iri, a tsaya kamar yadda mai ahlari ya ce, wa yaqifa inda haddihi, shine addini. Ka tsaya iyakokin Allah. An ce ka yi raka'a biyu da asuba, biyu, haka Allah yake so, shikenan, ka nemi yardar Allah da wannan. An ce bayan la'asar ba a nafila, shikenan, kana so ka yi ibada.